الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan safiya, wannan yini na Lahadi, 7 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira 1445, wanda ya dace da 22 ga watan Oktoba, watan Tishrin na farko, shekara 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin minnarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri a tsakiyar birnin Katsina, a jihar Katsina, domin gabatar da program masu yawa, musamman kuma wa'azin ƙasa. An yi tsare-tsaren da'awa da yawa a ƙarƙashin kwamitin da'awa, inda aka tura masu wa'azi, masu huɗubobi zuwa ƙananan hukumomi da suke wannan jiha mai daraja mai kima. An sake dawowa cikin Katsina, an gabatar da muhadarori a gurare da dama. Gashi tun daren jiya da kuma safiyar yau, safiyar yanzu, ana gabatar da wa'azi da aka saba na ƙasa ko na ƙasa da ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗannan ayyuka na da'awa albarka mai yawa, ya sa fa'idar su ta zamanto fa'ida ga mammiya ga wannan al'umma tamu. Waɗanda suka saurari wa'azuzzuka da aka yi tun daren jiya har yau, wato sai amfani da waɗannan wa'azuzzuka, domin masu hikima sun ce, "Mal ilmu illa al'amalu bi." Ilmi bai da wata kima matuƙar babu aiki. In ba ya aiki da ilmi ba, to ilmin bai yi amfani ga wanda ya yi shi ba.
Da sautin ka sosai.
Eh, shine mushkilar.
Ka matsaya ba.
A'a, ba matsaya ba ne. Ina ga, a'a, bashi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar amfani da wannan ilmi da waɗannan maluma daban-daban suka koya mana, suka karantar da mu.
Yan uwa musulmi, abinda nake so na yi bayani a kansa ko da a taƙaice shine al'ummar musulmi har kullum su riƙa tunanin cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine jagora, shine jagora, shine abin koyi. Muna da abin koyi mai yawa game da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya shafi lamuranmu. Allah ya gaskiya da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce tabbas akwai koyi mai kyau gare ku game da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, musamman ga wanda yake kwaɗayin samun kyakkyawar makoma gobe kiyama. Liman kana yarjullah, ga wanda yake tsammani yake so ya gamu da Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya ce da shi shiga aljanna. Mai son ko mai irin wannan buri ya gamu da ubangijinsa lami lafiya ya wuce aljanna, sannan ko mai son lahirarsa ta yi kyau a ce aljanna ita ce makomarsa, to tabbas Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam abin koyi ne gare shi. Saboda haka mun ci sa'a, mun dace mu wannan al'umma muhammadiyya. Sai mu duba mu gani, akwai ayoyi da dama da suke gaya mana ga yadda ɗabi'un Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk irin daraja da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, duk da yawan dama da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, domin Allah maɗaukakin sarki ya ba wa annabinsa zaɓinsa ko zaɓaɓɓensa, annabin nan da ya fifita shi akan kowace halitta da ya yi. Allah ya ba shi dama da yawa, ya buɗe masa ƙofa, yana iya yin duk abin da yake so, amma Allah ya san cewa annabi mutumin kirki ne, ba zai wani abin da bai dace ba. Allah madaukakin sarki ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan ita ce dama mara iyaka da Allah madaukakin sarki ya ba wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi ya fi muminai cancantar kansu. Muƙaddara Allah maɗaukakin sarki ya ma arziki, ya baka gida, ko ya baka gona, ko ya baka wata kyakkyawar riga. Da za a kaddara Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ba ni wannan gida ko na karɓi wannan gida, baka da wani zaɓi a shari'ance face sai ka ce ya Rasulallah, ai naka ne. Dalili, Allah madaukakin sarki ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fi mu'minai cancantar kansu.
Cancantar kansu ma, ba cancantar dukiyansu. Da Annabi zai ce, "Wani zo, daga yau na mai da kai mai min wanke-wanke, mai wanke mini tufata, ko mai mini shara, ko mai mini aiki kaza da kaza," shi kenan abin ya zama wajibi a kanka, domin baka da ta cewa lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ga abin da nake so game da abin da ya shafe ka, ko kai kanka ko dukiyarka. Wannan dama ce da babu wani wanda ya same ta daga wurin Allah Maɗaukakin sarki in ba Annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk da wannan dama da Annabi sallallahu ta'ala wasallam yake da ita daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, amma saboda kyawun ɗabi'arsa, saboda kasancewarsa ƙololuwa cikin hali na kirki, saboda kasancewarsa ƙololuwa cikin lamari na tarbiyya, in ka dubi rayuwarsa za ka cewa lallai ya cancanta da Allah ya sifanta shi da cewa ya kasance abin koyi mai kyau gare mu. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi cikin sahihinsa daga Nana Aisha, Ummul Mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Nana Aisha ta ce, ma waraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama biyadihi qattu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam tun da yake bai taɓa ɗaga hannunsa ba ya yi bugu, lamra'atan wala khadima. Annabi bai taɓa ɗaga hannu ba domin ya bugi matarsa, haka bai taɓa faruwa ba. Wala khadima. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tun da yake bai taɓa ɗaga hannu ba ya bugi wani baransa, wani yaron gidansa, wani mai masa hidima, illa an yujahida fi sabilillah. Idan kaga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya daga hannu ya yi bugu, ko da takobi ko da kibiya ko da wani abu mai kama da haka, sai in dai a fagen jihadi ne, sai dai in a fagen yaƙi ne, gwagwarmaya domin ɗaukaka kalmar Allah, domin kare haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan har yanzu Nana Aisha ta ce, wama nila minhu wama nila bi shay'in. Annabi sallallahu ta'ala wama nila minhu bi shay'in. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba a taɓa taɓo shi da wani abu ba, ba a taɓa cutar da shi ba, ko ne ya ɗauke masa wani abu, ko ni ya yi masa wani abin da ba daidai ba, a ce in taƙama min sahibihi, ya ce wane ya min wani abu, saboda haka yanzu zan yi ramuwar gayya, wani ya mini kaza, wani ya mutsune ni, wani ya harare ni, wani ya naushe ni, ko wani ya cutar da ni. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai taɓa ramuwar gayya ba kan wani saboda ya cutar da shi da wata cuta, komin ma kankancinta. Wannan shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce in ka ga Annabi ya yi ramuwar gayya, in ka ga hankalinsa ya tashi, ya ja daga, ya turje, to nan kam illa sai dai idan aka ƙetare iyaka, aka shiga iyakar Allah, illa an yuntahaka shay'un min maharimillahi azza wa jalla. In kaga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi hushi, ya ɗauki mataki na ramuwar gayya, Ba wa kansa yake wa ba, a'a, yana wa Allah ramuwar gayya ne, yana nuna kishi ne ga Ubangijinsa, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin annabawa da manzanni, wanda ya kowa da komi, ya yi duwatsu, ya yi tekuna. In ka ga Annabi sallallahu ta'ala wasallam hankalinsa ya tashi, to intiƙami ne yake wa Allah maɗaukakin sarki. Wannan ita ce ɗabi'ar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai mu duba mu gani, masu dama daga cikin su duba su gani, waɗanda Allah zai ba su damar mulki, ko ya ba su damar dukiya, ko ya ba su damar ilmi, ko ya ba su damar wata dama, ko kyawun sufa na jiki, duk wata dama, su duba su yi muraji'ar kansu, su ga cewa menene halinsu, yaya ta'amulinsu yake da sauran jama'a. A matsayinka na shugaban ƙasa, ya ta'amulinka yake ga sauran jama'a? A matsayinka na jagoran su power na duniya? Kusa halin da muke ciki yanzu, halin da ake ciki yanzu na irin abin da jama'ar mu na Falasɗin suke ciki na musiba da zalunci da danniya da mulkin mallaka, bakin mulkin mallaka wanda ba taɓa yin sa ba a tarihi, ba taɓa yin irinsa ba. A ɗauko jiragen sama da manya-manyan bama-bamai a yi ta rusa gidaje kan mutanen da suke cikin gidajen, mata da yara ƙanana da tsofaffi da marasa lafiya. A yi ta yi awa 24, a ci gaba da yi, a yi sati 2, a ci gaba da ƙari. Ba taɓa yin wannan ba a duniya, ba mu taɓa gani ba. Kuma duk da haka a ce daidai ne, saboda bunƙasa, saboda cewa mu muke mulkin duniya, saboda cewa mu muke da makamai, mu muke da kuɗi. Wannan halayen mutanen banza ne, ba irin halin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu a matsayin mu na al'ummar musulmi da Allah maɗaukaki, mu masu Alƙur'ani, wanda suka gaji Alƙur'ani, mu da muka gaji Annabi Muhammad, mu da muka gaji Abubakar Siddiq, mu da muka gaji Umar Faruk, mu da muka gaji Uthman Dhun Nurain, mu da muka gaji Ali ibn Abi Talib, mu da muka gaji sauran sahabbai al-asharatul mubashsharuna bil janna, mu da muka gaji tabi'ai da tabi'ut tabi'in, mu da aka aiko mana da Alqur'ani, aka aiko mana da hadisi, aka ce Annabi sallallahu ta'ala wasallam shine abin koyin mu. Kar mu bar wannan layi, daga shugaban ƙasar mu har zuwa yanzu, har zuwa ƙasa da shi, har zuwa masinja. Kowa ka yadda ka iya ƙoƙarin ka har ka gamsu cewa insha Allah ta'ala Allah zai ma kyakkyawar shaida. Ka yi abin da ya kamata har ma maƙiyanka su maka kyakkyawan shaida. Muna yara samari, mukan bar ƙauyukanmu mu zo wurin malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wani lokaci mu yi mako guda, wani lokaci mu yi kwana 3 mu koma. Mun ga irin ɗabi'arsa, mun ga irin mu'amalarsa, kuma mun ji da kunnuwanmu hatta maƙiyansa waɗanda suka saba da shi aƙida suna yaba masa, suna cewa shi mutumin kirki ne in dai ka ebe wahabiyancinsa. Madalla da irin wannan shaida. Wahabiyancin ma saboda ba su fahimta ba ne, alheri ne, babu wani sharri cikin wahabiyanci. Idan dai wahabiyanci yana nufin ka kaɗaita Allah da ibada, ka guje wa bidi'a, ka guje wa shirka, madalla da wahabiyanci. Dukkan mu anan masu wahabiyanci ne. Mu wannan al'umma mu tabbatar da cewa mun zamanto masu koyi da Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai tausayi ne, Annabi mai jin kai ne. Annabi yana hana kansa sai talakawansa sun ci. Masu wa'azi tun jiya da dare sun yi ta ishara game da gwamnan wannan jiha, a ci gaba da masa addu'a.
Yadda ya taso a tashin farko yake nuna kishin al'ummarsa da jiharsa, wannan al'amari ya ci gaba, sai ma ya ta ƙara kyautata har zuwa ƙarshen tenuwansa, bayan tenuwa ta ɗaya zuwa tenuwa ta biyu. Ai ta masa wannan addu'a. Wannan shi ake buƙata, shugaba ya iya ba da ransa saboda al'ummarsa su rayu. Saboda haka, na'am, jami'an tsaronmu, sojojinmu, ku ba wa gwamna goyon baya, 'yan sandanmu haka, DSS ɗinmu haka, dukkan nau'ukan jami'an tsaro. Me yasa ba za a shiga daji ba, a je a samo 'yan ta'adda, a je a same su har inda suke, a same su cikin kurmi, a same su kan duwatsu, a kakkame su, idan bai yiwu ba a kakkashe su, domin al'umma ta zanna lafiya? Wanda ya mutu a wannan yanayi, matuƙar yana da asalin imani, shahidi ne da nassin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: "Man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna damihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid." Ni ban ga dalilin da zai sa a samu wani ɗan sanda a ce, ko ɗan sanda a ce ga ɗan fashi sun kawo hari a anguwa kaza, a kasa zuwa, sai bayan awa 2, awa 3 sun gama tafiya a zo, jami'an tsaro su zo zamantowa mai gida liability, su zamantowa mutanen anguwa liability, su zamantowa mai gida da mutanen anguwa marasa kima idanunsu. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi ina gaya muku, ni ɗan shekara 60 da wani abu, da hukumar tsaron Najeriya yanzu za ta kawo wani system irin mu a buɗe mana fayil domin mu sa uniform mu riƙe bindiga, ina tabbatar muku insha Allah ta'ala ina layin gaba, ina sahun gaba. Kuma kun shirya domin mu kare ƙasar mu. Ɗan sanda a hanyar kare addininsa, da hanyar kare ƙasansa, da hanyar kare al'ummarsa, ɗan sanda ko soja ko wani jami'in tsaro idan ya mutu, aljanna zai wuce kai tsaye. Me muke nema da aljanna? Mutum bai da asara matuƙar akwai asalin imani. Mu al'ummar musulmi, musulunci, masu musulunci, masu Alkurani da hadisi da muke da wayannan nassoshi, ta kaka za a ce mun kasa yin abin da ya kamata? To muna fata Allah ya taimake mu. Mun dan tsawaita, amma bai kamata mu tsawaita ba. Saboda haka Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kinta. Yan uwanmu na Falasɗin, Allah ya gaggauta musu samun mafita, Allah ya gaggauta musu samun yanci, Allah ya gaggauta musu samun yanci. Allah ya sa wannan bakar azaba da azzaluman duniya suke gana musu ta zamanto sanadin kuɓutar su kenan na har abada.
Amin.
Allah ka amsa mana wannan addu'a. Amin.